Menene farillan sallah kuma guda nawa ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda muka gabatar muku da sunnonin sallah a bidiyon da ya gabata, a yau kuma za mu kawo muku farillan sallah. Farillan sallah guda nawa ne? Mutane da dama ana iya musu wannan tambaya, wani ma zai ma da galatsi domin ya ga ya ƙure ka ko baka fahimci ya addinin ka yake ba. Wani ma za ka samu wanda ba addinin ku ɗaya ba ne zai iya ma wannan tambayar, kuma matuƙar gaske za ka ji kunya, domin bai dace a ce a matsayinka na musulmi a ce baka san farillan sallah ba kuma baka san guda nawa ba ne. To sai a gyara zama domin kawo muku farillan sallah guda nawa ne. Farillan sallah guda 15 ne. Na ɗaya akwai shigar lokaci, na biyu akwai tsarki, na uku akwai niyya, na huɗu akwai kabbarar harama, na biyar akwai tsayuwa domin kabbarar harama, na shida akwai karatun Fatiha, na bakwai akwai tsayuwa domin karatun Fatiha, na takwas akwai yin ruku'u, na tara akwai ɗagowa daga ruku'u, na 10 akwai yin sujjada, na 11 akwai ɗagowa daga sujjada, na 12 akwai zama na biyu, na 13 akwai daidaituwa, na 14 akwai nutsuwa, na 15 akwai sallama. Wa'yannan su ne farillan sallah guda 15 da muka gabatar muku farillai. Yawwa, kamar yadda muka kawo muku sunnonin sallah, to su ma yau ga farillan sallah guda 15 ne. Muka ce muku shigar lokaci, kamar an ce shigar lokaci yana nufin daidai lokacin da lokacin sallah ya yi, kamar idan ana yin sallah 12:30, wasu ƙarfe 1, wasu ƙarfe 2, to wannan shi ake nufi da shigar lokaci. Na biyu akwai tsarki, ma'anar yin tsarki shine kafin ka yi alwala dole ne ka yi tsarki, ma'ana ka je ka wanke abin da ya shafi ɓangaren na fitsari. Shi kansa tsarkin za mu kawo muku shi a wannan tasha mai albarka da rabe-rabensa da kuma yadda ake yin shi. Ma'ana na farko dai za a yi tsarki usually in dai kai musulmi ne ka san yadda ake tsarki. Na uku akwai niyya, ma'ana niyya shine za ka yi niyya, ka ƙudiri niyya a zuciyarka za ka yi sallah. Na huɗu shine kabbarar harama. Kabbarar harama shine za ka ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya alas salati, hayya alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadar Rasulullah. Wannan ita ce kabbarar harama. Na biyar shine tsayuwa domin kabbarar harama, ma'ana idan kai kabbarar harama za ka tsaya ka daidaitu domin ka kalli alƙibla. Na shida shine karatun Fatiha. Bacin ka gama kabbarar harama, abin da za ka fara shine karatun Fatiha, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe. Na bakwai akwai tsayuwa domin karatun Fatihar. Ita kanta wannan tsayuwar da kai shine na bakwai. Na takwas shine yin ruku'u, ma'ana kai ruku'u. Na tara shine ɗagowa daga ruku'u. Na 10 shine yin sujjada, ka sa goshinka a ƙasa in kai sujjada. Na 11 shine ɗagowa daga sujjada. Na 12 shine zama na biyu, daidaituwa, nutsuwa da kuma sallama. Shi kenan, wa'yannan su ne abubuwan da suka shafi farillan sallah. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi addini a wannan tasha mai albarka. Kamar yadda muka kawo muku sunnonin sallah, to yau gashi mun kawo muku farillan sallah. Za mu kawo muku farillan alwala da kuma duk abubuwan da suka shafi musulunci a wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Mun gode.